To masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin majalisa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon, wato gidan talabijin na PNB da ke nan Abuja, Najeriya. Yau a shirin namu tare muke da Muhammad Abacha Umar, mai sharhi da fashin baki kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma ci gaban ƙasa, wanda za mu tattauna batutuwa da dama da suka shafi ci gaban Najeriya. Sai dai a yau a shirin na majalisa za mu duba yunkurin Majalisar Wakilan Najeriya na samar da ƙuduri zai samar da wato hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi a Najeriya a wani mataki na ƙarfafa dimokuraɗiyya. Malam Muhammad Abacha Umar, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barkan ku, Malam Sadiq.
To ga alama bayan cece-kucen da aka yi na nuna wa majalisa yatsa cewa ba su yi abin da ya kamata ba, shugaban ƙasa ya kawo buƙata ne ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers, suka biya rima suka sha kiɗa, 'yan Najeriya suka ta nuna ɓacin ransu. Ga alama a wannan mako da muke ciki majalisar ta fara kawo wasu ƙudurruka waɗanda ga alama ake ganin za su taimaka wa dimokuraɗiyya, za su taimaka ma zaɓe, za su kuma taimaka wurin yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya. Domin ba wai ƙudurin samar da hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma ba, akwai batun cirewa mataimakin shugaban ƙasa da kuma mataimakin gwamna rigar kariya da suke da shi. To amma mu duba batun samar da hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma, ta kake ganin zai taimaka ma dimokuraɗiyya a Najeriya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani abu ne wanda yake da kyau, kuma abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni an yi irin wannan abubuwa. Kuma in ka duba gani yadda ita demokradiyyar Najeriya take farfadowa, an fara gano abubuwa sosai game da demokradiyya, kamar yadda an samu ci gaba kamar da ake tunani a baya. Kuma sannan wayannan abubuwan da su 'yan majalisa suka kawo, kaga abu ne wanda yake zai taimakawa ita demokradiyya. Kuma in ka duba gani yadda ita demokradiyyar Najeriya take tafiya, tana tafiya ne kamar tangal-tangal, har yanzu bata samu tsayawa da kafafuwanta ba. Amma duk da cewa ana kyautata zaton cewa nan da kwanaki ko nan da wani ɗan ƙaramin lokuta, yau da gobe za a gani za a samu ci gaba, kuma za su samu ta tsaya kamar yadda muke gani a wani ƙasashen waje inda suka samu ci gaba. Kuma kar ka manta wannan demokradiyya muna bin salon irin mulki irin ta America ne. Ka gan to idan aka samu irin wayannan abubuwa zai taimaka wa ita wannan demokradiyya ta samu ta tsaya da kafafuwanta. Sannan kuma su irin wannan ƙananan hukumomi da kuma sauran jihohi duk za su samu tsaya da kafafuwansu. Yadda ka duba yadda ake tinka-tinka da abubuwan da yake faruwa kamar kwanaki, yadda ita ƙananan hukumomi ake so su sama mata yanci da sauransu. Kaga idan aka samu aka bata ita yancin kanta, za a samu sahihin zaɓe, za a rage yawan magudi-magudin zaɓe, kuma za a samu irin duk wanda aka zaɓe shi, insha Allah ana tabbatar cewa zai samu ya wanda aka zaɓa shi za a tsayarwa, kamar yadda ake samun wannan tika-tika a baya, wanda aka zaɓa ake zargin cewa kamar ba shi aka ba wa shi mulkin ba. To kaga irin wani abubuwan zai taimaka kuma demokradiyya ta samu ta tsaya da kafafuwanta. Kuma irin wayannan abubuwan shi ake buƙata dama, ita demokradiyya ta tsaya da kafafuwanta domin a samu mulki ya dinga tafiya, ana samu kuma dokoki su dinga tafiya, a tabbatar da cewa kuma duk wanda aka tsayar da shi aka tabbatar cewa an zaɓe kuma shi aka ba wa wannan abin da ya ci.
To Malam Abacha, da yake batun samar da hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma ya zo daidai lokacin da ake jiran ƙananan hukumomi su fara samun kuɗaɗen su kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya. Amma an ta samun bayanai a makon da ya gabata cewa gwamnoni suna ta kamun kafa don shugaban ƙasa ya fasa wannan ƙudurin nashi na samo wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye da gwamnatin tarayya. Ko ya kaji da wannan rahoton?
To a gaskiya in ka duba ga dama mafi yawanci su wannan gwamnoni ana zargin su da cewa suna yawan take a ƙananan hukumomi, kuma suna amfani da wannan abubuwan, ba sa so su wannan 'yan ƙananan hukumomi su yi zaɓe domin a dinga turawa kuma a kuɗin su zuwa asusun su kai tsaye. Wannan gwamnonin suna amfani da wannan daman, sukan turawa wannan kwantoma, kamar wannan ciyamomi ƙananan hukumomi sukan naɗa wanda suka ga dama, kuma suka bashi ka'idoji, sukan bashi kuma irin abubuwan da zai yi. Hatta shi ciyaman na ƙaramar hukuma bashi da yanci ko daman da zai iya ce zai kawo abubuwan ci gaba a ƙaramar hukumarsa, har sai ya je ya nemi shawara wajen gwamna, har sai gwamna ya bashi umarni, har sai kuma gwamna ya kiyasa masa irin kuɗaɗen da zai kashe ko irin kwangilan da zai bayar. Idan har wannan abubuwan ka'idan gwamnoni Gwamna da ya baka, idan har baka bi ba, ana zargin su da cewa sukan soke wannan ƙananan hukumomi, sukan kawo wanda suka ga dama, wanda in sun bashi umarni, sun bashi iyaka wanda ba zai tsallaka ba. Kaga irin wannan abubuwan duka abu ne karan tsaye ne ga demokaradiyya. Ya kamata a ce daman tuntuni ƙananan hukumomi, lokacin da gwamna ya ci zaɓe aka rantsar da shi, kada a ɗauki lokaci, a tabbatar da cewa su ma ƙananan hukumomi an samu su rana, an yi zaɓe, kuma an ba su 'yancin kansu. Kuma abu ne wanda ya kamata daman tuntuni a ce an yi ta. Wayannan kuɗaɗen ƙananan hukumomi a dinga turowa daga federal government, daga kaga da dinga shiga asusun ƙananan hukumomi direct ba tare da ya shiga hannun gwamna ba. Kuma wayannan abubuwan shi yake hana ci gaba ga ƙananan hukumomi. In ka duba gani, mu arewacin Najeriya mafi yawanci za ga ƙananan hukumomi za a yi shekara 30, 40, 50, ƙananan hukumomi laka gama ba sa ma ci gaba kwata-kwata. Za ka gani makarantu gaba ɗaya, za ka gani, za ka ga yara su ana koyar da su a ƙarƙashin bishiya. Lokacin damuna ya zo sai a rasa ma ina za a sa su. Idan ka shiga ajiyoyi za ka gani gaba ɗaya silin silin, kwano aji na yoyo, ba malaman kirki, ba wanda za su tsaya a koyar da su littafai da sauransu. Kaga wannan duka abu ne wanda yake kawo ci baya. Amma idan ƙananan hukumomin nan ana rantsar da ciyamomin su, ana ba su kuɗaɗen su kai tsaye, za a tabbatar da cewa za su kawo ci gaba. Ka dawo harkan hanyoyi, za ka gani hanya mafi yawanci ƙaramin hukuma, za ka ga ƙananan ƙauyuka da suka zagaye yawa, za ka gani mafi yawanci kafin mutum ya je wannan ƙauyen sai an wahala, ba kwalta, ba hanya.
Su kwalbati. Da damuna akwai ɗan ruwa da za ka ƙetare.
Yawa, ko da ka yi damuna, in kana so ka shigo da kayan abincinka, amfanin gona zuwa ƙaramin hukuma, baka da daman shigowa. Sannan kuma ka duba harkokin lafiya, har yawanci ƙananan hukumomin nan zaka duba gani akwai ƙauyuka, anguwan zoma wanda ba mace ba ta iya haihuwa a wajen. Idan wani ko da malaria ne, zaka gani ba a iya treatment. Zaka gani ba yawanci irin wannan asibiti clinic clinic din, yawanci za ga ba gadaje, ba masu kula da marasa lafiya, duk doktoci. Da kuma za ka gani mafi yawanci ita wannan anguwan zoman ma ba wani irin abubuwa na kirki, ba kaya komai. Za ga kulkulkul mace in naƙuda ya kama ta ma sai dai a nemi wani keke ko kuma a nemi wani babur, kuma kafin a zo ma hanyar ba kyau. Kaga duk wayannan abubuwa yana kawo ci baya shekara shekaru. Idan aka ba su wannan yancin su, aka tabbatar da cewa an ba su, lalle tabbatar da cewa wannan zai sa ƙananan hukumomi su ci gaba. Kuma bayan da za a ci jihohi ko kuma irin ƙasashen mu a Najeriya a ce sai dole an ɗauko daga ƙananan matakan nan. Wannan ƙananan hukumomi, wayannan ciyamomi da kansiloli, su suke kusa da talakawa, su suke da irin abubuwan da za su taimaka wa talakawa, su za su iya su ji kukan talakawa da sauransu fiye da gwamnoni. Kaga wannan abubuwan sai kawo ci gaba, sai kawo ƙasa kuma ta samu amfana. Kuma lalle irin ƙananan masu sana'o'i da sauransu, su ma duk za su kawo irin wannan abubuwan a fafawan tattalin arziki.
To Malam Abacha, mu sake koma ga wannan yunkuri da ita Majalisar Wakilan Najeriya take yi na ga an samar da majalisa ko hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi. Batun da ake ta kuka da shi a baya shine, misali a ce a jihar Lagos gwamna yana ƙarƙashin jam'iyyar A. To in za a yi zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli, za a ga jam'iyyar gwamna ta A ɗin nan ita gaba ɗaya za ta lashe. Amma kuma a zaɓen gwamna ko a zaɓen shugaban ƙasa in za a yi, sai ka ga a wannan jihar ma an samu bambancin 'yan majalisun tarayya, ko a ce an samu na Labour Party ko NNPP ko PDP, amma da za a zo zaɓen ƙananan hukumomi, waɗanda suka yi zaɓen ne sai a ce gaba ɗaya jam'iyyar A ta gwamna suka lashe. Kana ganin wannan yunkuri da ita majalisa take zai magance wannan matsalar da ake kuka da ita ba?
Gaskiya wannan abubuwan zai magance irin wayannan abubuwa. Kuma na ɗaya, kar ka manta wannan abubuwan yawanci wannan jam'iyyar gwamna da take cin zaɓen ƙananan hukumi gaba ɗaya da kansiloli gaba ɗaya.
Da kansiloli duka za ta lashe su tas.
Mafi yawanci na gaya maka cewa wayannan su sun zama amshin shatan gwamna. Idan har baka yi wa gwamna biyayya, baka bin gwamna, ka tabbatar cewa ba za ka ci jam'iyyar ba. Kuma ana zargin wayannan gwamnonin da cewa suna almudahana, suna nuna ƙarfi da fawa na mulki, yadda suke nemo irin jami'an tsaro da sauransu. Duk wannan ana zargin su cewa tabbatar da Cewa kada wata jam'iyya ta ci ko da kamsila ne, gaba ɗaya ya tabbatar da cewa wannan jam'iyyar tasu in ta A ne, ya tabbatar cewa A ta yi, kar a yarda ya bari B ko ɗaya ta ci kansila. Kaga wayannan abubuwa, amma idan aka ba su dama, aka ba da kujurorin wannan, aka ba da dokan cewa lalle ƙananan hukumomi a tabbatar da cewa an ba su dokan kansu wanda za ta ba da cewa lalle za a yi zaɓe ƙananan hukumomi sahihi, to kaga wannan zai taimaka kuma zai karya gwiwoyin gwamnoni, zai taimaka wa wayannan 'yan kansiloli, ciyamomi wanda suke kaman 'yan amshin shata ga gwamna. Kaga zai taimaka ya tabbatar da cewa lalle wanda ya ci zaɓe shi zai ci, wanda bai ci ba bai ci ba. Amma idan aka ce lalle irin wannan tafiyan ne, to kaga zai kawo ci baya, don bayan da za a ce gwamnati a ce kowa a ce jam'iyya ɗaya ta ci, ba wata jam'iyya ko ɗaya kwansila da ya ci, kaga wannan akwai abin dubawa.
Shi sa wata Malam Abacha zaka ga idan a jiha za a yi zaɓen ƙananan hukumi da na kansiloli, jam'iyyar gwamna idan ta yi primary election, in dai ka samu kai nasara, za ga ana zuwa ana ta kamar na ana ta biki da makamanci, dan an san kawai ka riga ka ci zaɓe saboda irin wannan matsala.
Saboda idan mai kaga to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa. Kaga to tunda ka wuce primary election, kaga Secondary election din already ka riga ka ci.
Ka ci zaɓe.
Me yasa? Saboda an san cewa tunda kana jam'iyyar gwamna ne kuma kana wa gwamna biyayya, duk yanda za a yi ƙoƙari a ga cewa lalle an tabbatar da cewa ka ci wannan zaɓe. Kuma kada ka manta cewa ana zargin su da cewa wayannan 'yan INEC din da sauransu suna kira wayannan ƙananan hukumi da kansuloli cewa ba ko da ma baka ci ba, akan canja sunan mutane, akan soyawa wanda jam'iyyar adawa in ta ci sai a canja a jam'iyyar gwamna wanda ya ce shi ya ci zaɓe. Kuma bayan da aka iya, domin ƙarfin wannan gwamna zai tabbatar cewa wannan shi ya ci. To kaga wannan ba demokradiyya ba ne. Lalle wannan abu ne wanda ake wa demokradiyya karan tsaye. Ya kamata a ce duk yanda za a yi a ce akwai 'yan adawa a ciki. Kuma ita harkar siyasar kake gani tana tafiya, bayan da za a ce wai kowa a ce duk jam'iyya ɗaya ne, ai mulki ma ba za ta yi daɗi ba. Amma idan akwai 'yan adawa, lalle cewa akwai wani wanda abin da ko gwamna ko shi kansila ko kuma shi chairman, in akwai wani abubuwan da za a ce mutum zai yi, lalle za su iya takawa mutum biriki, za su iya nuna mashi wannan ba daidai ba ne, za su iya nuna kamar yadda yanzu ake zargi 'yan majalisu. Za ka ga mafi yawanci 'yan majalisu mu sun karkatar da hankalinsu zuwa ga jam'iyyar shugaban kasa. Duk abin da shugaban kasa ya zo da shi, abin da yake da kyau ne, abin da ya zai cuce talakawansu ko mazabansu, ko kuma abin da zai kawo ci gaba da kasa ne, ko a ba za su duba wani abu ba, kawai zai sukan amincewa da cewa in dai shugaban kasa ne ya kawo wannan kudirin ba tare da an zo na an yi la'akari ba, sai ka ga cewa lalle kowa ya bi wannan abubuwan. Saboda me yasa? Yana tunanin cewa kada ya fito ya ce a'a, shi fa bai yarda da wannan kudirin ba, ko kuma ya nuna cewa shi bai gamsu da wani abu, ko kuma su ce a wannan lalle shugaban kasa ba daidai ba ne, a canza. Yana tunanin kamar cewa gobe in an tashi zaɓe ba za a zaɓe shi ba, zai faɗuwa, don saboda kariyar wannan kujerar nasa ba zai yadda ya ce ya musunta ba, sai dai ya ba da goyon baya game da abubuwan da ko da zai amfani kasa ko ba zai amfani kasa ba. Kaga wannan baya cikin harkokin da za a ce lalle demokradiyya ta ci gaba. Ya kamata a ce kowa an bashi yancinsa, kuma majalisa abu ne wajen da ake tattauna muhawara abubuwan da yake kawo ci gaba ga kasa, abin da ba zai kawo ci gaba ga kasa ko kuma wanda zai amfanar da mazaɓinka ba, za ka yi ƙoƙari ka daƙile nashi, ka kuma ka yi ƙoƙari ka nuna cewa wani abubuwan ba daidai ba ne. Amma idan aka ce lalle za a ta tafi a haka ne, to lalle kaga wani abubuwa ne wanda ba zai kawo ci gaba ga kasa ba.
Malam Abacha, wani abu da yake jawo wa zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi rashin kyau da rashin tagomashi da nagarta a yankunan ƙananan hukumomi shine masu bincike sun gano cewa zaɓuɓɓuka guda uku da ake a Najeriya, wato zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen gwamnati da zaɓen ƙananan hukumomi, yanayin fitowar masu zaɓen raguwa yake. Misali, a ce a ƙaramar hukumar Bama a lokacin zaɓen shugaban ƙasa za ka iya ganin mutum 300,000 sun fito sun yi zaɓen shugaban ƙasa. A Baman nan dai in aka zo zaɓen gwamna za ga ya ragu, mutum 170,000 za su fito zaɓen gwamna. A Baman aka zo zaɓen ƙananan hukumi sai ga ya sake raguwa, bai wuce mutum 50,000, 30,000 suke fitowa zaɓuɓɓukan ƙananan hukumi ba. Kai a naka lissafin, a matsayin ka na mai fashin baki ka harkoki da kullum, me yake jawo zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin nan mutane ba sa ɗaukan shi da muhimmanci? Ko dai saboda mutane suna da tunanin ko sun fito ko ba su fito ba, jam'iyyar gwamnati ta dace zaɓen nan, gwamnati kowa ma ya zama shi a gida?
To gaskiya dama abu guda biyu ne. Na farko dai, yawancin mutane suna tunanin cewa idan daga zara an gama zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisu, tunanin su ce cewa in dai gwamna ne, lalle yana da fawa, yana da ƙarfin da zai iya karkatar da wannan jam'iyyu a jam'iyyar da yake ciki ya yi nasara a kai. Zai yi wahala a Najeriya kaga gwamnan da yake kan mulki a ce an jefar da shi.
Sai guda ɗaya da aka yi na Abia ko?
Sai wannan guda Yawwa, sai wannan na Abia. Sai dai wani ɗaiɗaiku ne, ba zai zance ba, amma dai akwai. Amma mafi yawanci gwamna da yake kan jam'iyya, ke kan mulki, zai wahala a ce an kayar da shi. Me yasa? Saboda shi zai iya insa, zai duk wani ƙoƙarin da zai yi ya ga tabbatar da cewa lalle ya yi nasara, ba zai so ya faɗi ba. To kaga wannan abubuwan yana daga cikin mutane da zaka je ka tsaya a rana awanni, ka zo ka yi zaɓe wanda kake so, wanda jam'iyyar da kake so, daga baya kuma ka zo ka ga wannan jam'iyyar ba ita ce ba, alhali kuma an ƙirga, an duba, an gani ku kuka yi nasara a nan, ku kai nasara a can, ku kuka yi nasara a wannan gurin. Kuma a zo a yi lissafi, a yi ɗiga, daga baya a zo a ce a wane ne ci ba wane ya ci ba. Kaga wannan ɗaya daga cikin wasu mutane sukan ɗauka matakan cewa lalle su ba za su iya su fito su yi zaɓe ba, domin abin da suke zaɓa ba shi ake ba su ba. Kuma kaga suna da gaskiya. Kuma wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ce kawo ci baya, yana kawo irin abubuwa demokradiyya a ƙasashen duniya, mutuncin Najeriya ta zube. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake mutane suke tunani. Na biyu kuma, yana da kyau cewa ya kamata a ce lokacin da za a yi zaɓen shugaban ƙasa, a fito a yi zaɓen gwamna, a yi zaɓen majalisu, a yi zo a yi zaɓen ƙananan hukumomi da kansul da sauransu. In ka duba gani a ballot paper, sai a jera abubuwa guda bakwai ko guda takwas ɗin nan. Wannan abun in aka yi shi a lokaci ɗaya, su gwamnonin da ciyaman da sauran za su sami kuruku, kuma za a bi tantance cewa waye ne ce. Duk da cewa INEC din suna tunanin cewa kamar aikin zai musu yawa, amma kada ka manta kowa irin kuɗaɗen da ake cirewa na ƙasa zai rage yawan kashe kuɗaɗe, domin cewa yadda irin halin da muke ciki yanzu, komai ana ƙoƙari a ga cewa ana rage yawan kashe kuɗaɗen gwamnati. To kaga wannan idan aka sa su a jimila a rana ɗaya, zai taimaka kuma zai rage yawan kashe kuɗaɗe ga gwamnati. Kuma wani abubuwan zai taimaka ya tabbatar da cewa lalle ko za a samu sahihin zaɓe fiye da akasin da ake samun cewa sai daga baya gwamna ya zo ya zaɓi rana ya ce ya tsayar da wani, ya tsayar da wani. Hatta ma idan mutum bai haɗa hotonsa da gwamna ba, je yake ko primary election ɗin ba zai iya ci ba. Kaga sai ka kama kafa da wani, sai ka je wajen wane, sai ka yi wannan, sai ka yi wancan, kafin a ce ka zo ka ci firamare. To kaga irin wayannan abubuwa duka abubuwa, amma idan aka ba su gashin kansu ko kuma aka hada rana ɗaya, to zai taimaka kuma zai ba da daman cewa wanda aka zaɓe su, su za su yi nasara.
To amma Malam Abacha, mu ɗauka zaɓuɓɓukan ƙananan hukumi ana yin su kamar yadda ya kamata, kamar yadda gwamnoni suke fafatawa su sha da ƙyar wasu gwamnonin a kare su lokacin da ake zaɓuɓɓukan gwamnoni, domin a jihohi irin su Kano da makamancin jihohi jam'iyyar da ke mulki ita aka kayar, zaɓuɓɓukan suna da zafi. Da a ce zaɓuɓɓukan ƙananan hukumi za a riƙa yin su da demokuraɗiyya kuma a tabbatar da cewa abin da mutane suka zaɓa shi ake ba su, anya ba zai fi muhimmanci mutane su yi zaɓen ƙananan hukumi ba akan zaɓen shugaban ƙasa, tunda dai shugaban ƙaramar hukumar shi ya fi kusa da mutane? Kuma ɗazu na je kana magana akwai kwalbati da ruwa da yake keta ƙauye da ƙauye da gonaki. Kila ai zaɓen ƙananan hukumomi zai fi muhimmanci mutane su fito su yi shi akan zaɓen shugaban ƙasa, ko?
Gaskiya shi ma ya fi ma wannan kyansa ma a ce daman kaman irin akwai wani ƙasashe za ga kaman cewa in ba kaman federal capital ko kuma zababbun mutane ba, ba wanda ma zai zaɓi shugaban ƙasa. Wayannan su zababbun mutane aka ware su a ƙasa, kowace jiha ce akwai wakilinsa, mutum biyar ko 10, su za su zaɓi shugaban ƙasa, wanda kuma su a jiha an aminta da su, an yarda da su, in kowa wanda suka zaɓa yayi. Amma ka dawo maganan gwamna, ka dawo maganan ƙananan hukumomi, wayannan su ya kamata a ce an ba wa talaka su zaɓi su wanda suke so, wanda suke gani shine mai kishin ƙasa, shine wanda zai iya kawo musu ci gaba, shine wanda zai iya kula da 'ya'yansu, wanda kula da makarantunsu da iliminsu da lafiyansu, hatta da ƙasansu da harkar security da komai. Kaga shi ya kamata a ce an mai da hankali, an ba wa mutane zaɓi, sun zaɓi wanda suke so. Kuma wannan talakawa tun da su suke kusa da wannan ciyamomi da kansila, su suke da daman da za su ji yawan ƙorafe-ƙorafe da abubuwan da yake damun talakawa da ƙasashen su. Kaga na biyu kuma sai wannan, sai sarakuna. Ko da ma sarakuna ake gaya musu abubuwa, suna kusa da ƙananan ciyamomin ƙananan hukumi, za su iya su ji labari gashi abubuwa, za su kira mai girma ciyaman ko kuma su ce gashi gashi, lalle talakawa ga abin koko da suka kawo, ga abubuwan da suke buƙata da sauransu. Kuma wannan zai ba da daman cewa a samu ci gaba a wannan ƙananan hukumomin, ba sai an jira gwamnoni sun dawo sun zo sun ba da wani abubuwa da kwangilar Su ba. Kaga kuma zai sa yawan wannan ƙauyuka ne wanda suke da rashin makarantu, rashin ilimi, da wannan yaran da rashin lafiya da sauransu, harkar lafiya da harkar tsaro, zai taimaka lalle ƙananan hukumomi, ciyamomin nan nasu za su ba da gudunmuwa 100% fiye da yadda za a ce lalle za a yi karin tsire a zo a ɗora wani wanda ma bai san menene damuwan talakawa ba, wanda ma bai san me yake tafiya a jihar ba, ko kuma wanda yake wani Abuja ya yi aikinsa ya gaji ya dawo, kawai gwamna ya ɗora sa ya ce shi kai ne ciyaman ƙananan hukumomi, alhali bai san me yake tafiya a ƙananan hukumomi da sauransu ba. Kaga duk wani abubuwan ci baya ne. Amma idan aka tabbatar da cewa lalle an mai da hankali ga ƙananan hukumomi, an tabbatar da cewa an ba su iko da dama yadda za su yi ci gashin kansu, a tabbatar da cewa duk mutumin da ya fito ba ruwansa da gwamna, ba ruwansa da minista, ba ruwansa da wani ɗan majalisa, kowa ya je ya tsaya a jam'iyyar da yake so, kowa ya je ya zaɓi wanda yake so, a ba kowa dama ya zaɓi wanda yake so. In an kai haka, lalle za a samu ci gaba, za a samu nasarori ba tare da sai an kama kafa da gwamna ba. Kuma shi gwamnan ma ya ba kowa umarni, duk mutumin da yake so ya zo ya tsaya ciyaman, lalle ga sharaɗinmu, ya tabbatar cewa ɗan ƙasa ne, ya tabbatar cewa mutumi ne wanda an tabbatar cewa yana da working experience, kuma ya tabbatar wa mutum ne wanda mutumin kirki ne, wanda ya karatu, wanda zai kawo ci gaba, mai kishin ƙasa ne. To wani abubuwan idan haka ne, sai a ba da dama a je a zaɓe shi. Kuma in kai haka, shi gwamnan zai samu kima da mutunci a fuskar mutane da sauransu. Amma idan aka zaɓo mutumin da ya san abu da wanda bai sani ba, kaga ba zai zama ɗaya ba. Wanda ya sani zai fi amfani ga ƙasa, wanda bai sani ba kaga zai kawo ci baya. To alhali irin wayannan abubuwan duk shi yanzu muke fuskanta, ba a ba wanda suka san abubuwan dama, ko da sun fito a zaɓe su ma ba za a zaɓe su ba. Ƙarfi da yaji sai a kada su, a kawo wanda ba za su amfani ƙasa ba, sai dai a kawo wanda ake zarge su da cin hanci da rashawa, wanda suke gina 'ya'yansu da jikokinsu da matansu da kuma kansu, ko kuma su je suna ta turawa gwamnan shi kuɗi da sauransu. Kaga wannan ba abu ne wanda zai kawo ci gaba ga ƙasa ba.
Masu kalmar da saurare, kada a sha'afa, shirin majalisa ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja. Muna duba ƙudurin Majalisar Wakilan Najeriya na samar da hukumar zaɓe ta yankunan ƙananan hukumomi a Najeriya. Kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Muhammad Abacha Umar, mai bashin baki da shirya kan harkokin da suka shafi siyasa, tattalin arziki da kuma cigaban Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To madalla, barkamu dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin majalisa da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PIB da ke nan Abuja, Najeriya. Kuma muna tattauna ƙudurin Majalisar Wakilan Najeriya na kafa hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi a ƙasar nan a wani mataki na ƙarfafa demokuraɗiyya da kuma samar da ingantaccen zaɓuka a Najeriya. Kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Muhammad Abacha Umar. Zan sake kuma ga bakon namu. Malam Abacha Umar, a daidai lokacin da ake ta yunƙurin a ga matakin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke a shekarar da ya gabata na cewa ƙananan hukumomi su riƙa samun kuɗaɗen su kai tsaye, da kuma wannan ƙoƙari da ita Majalisar Wakilan Najeriya take yi na tabbatar da cewa an kafa hukumar zaɓe ta yankunan ƙananan hukumomi. Malam Abacha, akwai wani abu ɗaya da ya rage idan ka ajiye batun samar da kuɗaɗe kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomi da kuma wannan hukuma ta zaɓe ta ƙaramar hukuma da ake so aka kafa, wani abin da ya rage shine jam'iyyu. Har yanzu a matakin jihohi, Malam Abacha, ana zargin gwamnoni suke jujjuya jam'iyya yadda suka ga dama, yadda suke so. Shi yasa ma za ka ga idan zaɓen ƙananan hukumi ya zo, kamar yadda kake faɗi kake ta maimaitawa a cikin shirin nan, gwamna sai wanda ya ga dama yake zaɓa ya zama shine ɗan takara, tun daga matakin kansila har matakin shugabannin ƙananan hukumi. Kuma za ka ga a lokutan manyan zaɓuɓɓuka, musamman na jihohi, na gwamnoni, akan ta rigima tsakanin gwamna da 'ya'yan jam'iyya. Gwamna ya ce ga wanda zai gaje shi, ko da mutane ba sa so, haka za a yi karfa karfa a cikin jam'iyyar. Haka in ka taho gurin slot na sanatoci ko 'yan majalisun jiha, nan ma a ta rigima. Shi yasa wani lokaci, Malam Abacha, ka sani na sani, masu kallon mu sun sani, shi yasa wasu 'yan siyasa in sun ga suna da farin jini, suna da capacity, in matsin yawa a jam'iyyar gwamnati, su fice kawai su shiga wata jam'iyyar kuma su ci zaɓen su. Shi wannan batun karfa karfa da gwamnoni suke yi a cikin jam'iyyu, Ta yaya kake ganin za a magance shi a ƙasar nan?
To a gaskiya abin da wayannan gwamnoni suke mafi yawanci abu ɗaya ne da ya kamata a ce an duba an gani. Lalle talakawa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata talakawa su ma su gane cewa wannan gwamnoni da suke irin wannan abubuwan, su tabbatar da cewa duk gwamnan da yake irin wannan karfa-karfa, duk gwamnan da yake nuna cewa ra'ayinsa ne ba ra'ayin jama'a ba ko kuma ba ra'ayin jihohin ba, kaga wannan abu ne wani abu ne daban. To tabbatar da cewa duk talakan da ya san gane cewa wannan abubuwa, duk da cewa talakokinmu ne yanzu in ka fito kai bayani mutanen da suke kirki da mutanen da suke ba daidai ba, ba sa yarda da wannan, domin abubuwan da ai suke so ana ba su ko kuma abin da ake ba su yana rufe musu ido. Mafi yawanci kwaɗayi da bin wannan abubuwan shi yake jawo irin wannan abubuwan. Kaga ya kamata a ce misali duk gwamnati da kasancewa yake na muku karfa karfa, yake nuna muku ƙarfi, yake nuna cewa in ba ra'ayin ku ba shi baya buƙatar ra'ayin talakawa ko ra'ayin wannan jihohin. Ya kamata ku nuna musu cewa in ya zo neman zai je ce neman zaɓe, gwamna zai zo tenuwa na biyu ko zai nema ɗan majalisa, ku nuna musu cewa lalle fa kuma kuna da rana, ku tabbatar da cewa lalle kun jefar da sa kun kawo wani. Kaga idan ana irin wani abubuwan za a ci gaba. Amma idan aka zauna ana duba cewa lalle gwamna ya ba wannan mota, ya ba wannan kuɗi, ya ɗauki wannan ya kai Saudiya, wayannan abubuwan da yake sawa za ga talakawa mafi yawanci yake musu kwarjini, ba sa son iya ɗaukan matakan da ya kamata a ce an ɗauka. Hatta mutanen da suke cikin gari, manyan mutane cikin gari wanda ake cewa kamar suke kusa da gwamna, su ma ba sa iya gaya musu gaskiya. Domin me? Suna tunanin cewa idan sun gaya musu gaskiya ko sun fito sun nuna musu cewa lallai abin da yake ba daidai ba ne, ko kuma zai kawo mana bakin jini, ko kuma zai sa mu je mu faɗi a zaɓe, zai su ga cewa idan suka nuna musu haka za su ga kamar cewa lalle gwamna zai tsige su da wannan gurin, za a kawo wani. To kaga irin wannan abubuwan, ko da mutum zai cire ka, ko da za ka rasa wani abubuwa, amma ka tabbatar da cewa lalle jihar ka ta ci gaba, ka tabbatar da cewa lalle an samu ci gaba ga ƙananan hukumominka, ka tabbatar da cewa ƙasar ka ta ci gaba. Idan ana kishin ƙasa, kishin ƙasa kuma aka nuna cewa shine gaba da komai, gaba da kai, gaba da rayuwanka, gaba da iyalanka, to lalle za a samu nasarori. Wayannan da suke karfa karfa, wanda suke nuna ƙarfi mulki, sukan tabbatar da cewa in ba abin da suke so ba, ba za a gudanar ba. To lalle za a koya musu cewa lalle abin da kake wannan ba daidai ba, kuma kowa da ka sani akwai ƙarshen sa. Ka tabbatar da cewa idan yayi, lalle ku tabbatar cewa yayi kuma ku yaba masa. Wanda bai ba daidai ba, ku fito ku nuna masa ba daidai ba, in zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba ku ture sa ku kawo wani. Wannan shine mafi la'akari, wannan shine mafi daidai demokaradiyya. Kada ka ce wai dan wane ya maka alheri ko ya maka wancan, ka ce a'a ƙasar ka ta cucu ko kuma a cuce ƙasar ka ko a cuce jihar ka. Kaga wannan abu ne wanda zai kawo ci baya, ba zai taɓa kawo ci gaba ga jihohin mu ba.
To da yake a farkon shirin nan mun yi batun cewa majalisa ta kawo ƙudurruka da dama waɗanda ake ganin za su taimaka ma demokuraɗiyya, kamar batun wannan samar da ƙananan hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma. Akwai kuma wani ƙuduri ma na Abacha da na ga shi ma 'yan Najeriya suna ta bayyana ra'ayinsu a kai da majalisar ta gabatar, wato ƙudurin da ya tanaji cire mataimakin shugaban ƙasa da mataimakin gwamna rigar kariya. Wannan zai ba da dama a yi tuhuma a kansu ko a gabatar da su a gaban kotu bisa zarge-zargen cin hanci da rashawa ko saba ka'idojin ofishoshinsu da suke riƙe da shi. Shi wannan me kake gani ya kamata a tattauna kai?
To wannan abin abu ne wanda yake da kyau. Kaga lokacin da suke da kariya da wanda baya da kariya daban ne. Lokacin da mutum yake da kariya yakan abubuwan da yake ga dama, yakan yi duk wani abu a cin hanci da rashawa da zai za su yi, su yi abin da suka ga dama, su yi tafiyar su. Kuma baka taba ji yau an ci an gurfanar da wani mataimakin shugaban kasa ko mataimakin gwamna a nan Najeriya ba. Ba kuma ba sa laifin ba dai, a'a suna yi. Duk da cewa dai, amma kuma in ka duba gani mataimakin shugaban kasa da mataimakin gwamna kamar abu ne na safiya. In kana da mota, kana da mota sabuwa misali, ka sa mata sabin taya, kafin ka ce ka waiwaye safiyan nan, tayan nan ka canja ɗaya ya samu matsala, Ka canja sai a daɗe.
Kamar ya spare. Sai a daɗe.
To amma kuma kada ka manta shi shugaban, mataimakin shugaban kasa ko mataimakin gwamna ana ba su wani ayyuka, ana ba su wani abubuwa a gefe wanda a ofishinsu, a ƙarshen ofishinsu, wanda ya kamata su aiwatar da shi.
A ofishinsu, ƙarƙashin ofishinsu, To wannan Bala Abacha, na ga wasu jihohin ma za ka ga mataimakin gwamna shine ko kwamishinan masarautu ko kwamishinan muhalli. Kawo misali a jihar Kano, shine kwamishinan kula da ƙananan hukumomi, duk da yake na ga an cire shi an mai da shi kwamishinan kula da ilimi a tura mutane makarantu.
To kaga irin wannan abubuwan, amma idan aka ƙyale su, kana ga kaman cewa abu ne wanda sai wani lokaci za a neme sa, ko kuma sai Allah ya tabbatar da cewa ko an cire wani gwamna ko kuma gwamna ya rasu kafin a ɗauki mataimakin gwamna ko shugaban ƙasa a ɗora. Amma kada ka manta cewa wannan abubuwan da ake ba su ana ga kaman ba komai ba ne. Wannan yana ba su dama, mafi yawanci ana zargin su cewa suna cin hanci da rashawa, suna abubuwan da suka ga dama, suna wa dukiyoyin talakawa karan tsaye. Kaga wannan abubuwan kuma ƙarshe lokacin da shi gwamnan ya soka, lalle za a tuhume mu an su mutane. Shi gwamnan ko da an tuhume sa, ba za ka ji an ce ina mataimakin shugaban kasa ko kuma ina mataimakin gwamna ba. Kaga ya kamata a ce lalle su ma ana tabbatar da cewa duk mutumin da ya ba daidai ba, a tabbatar cewa in ya ci kuɗin gwamnati, lalle hukumar EFCC ko ICPC su je su bincika, su tabbatar da cewa in dai abubuwan nan da aka faɗa daidai ne, to lalle su gurfanar da shi a gaban kotu koliya, kuma ta yi masa ta tabbatar ta ɗora mishi ta wannan doka, ta tabbatar da doka a kansa. Amma idan aka bar mutanen nan, aka ce an ƙyale su, mutane ne wanda sai wani lokaci ake neman su ko kuma suke wani abu, to wannan yana ba su dama su yi abubuwan da suka ga dama, su yi cin hanci, cin rashawa, su yi komai a gwamnati ba tare da in sun soka a tuhume su ba. To kaga cire wannan rigan kariyan zai tabbatar da cewa za su tsorata cewa in dai mutum yana so zai yi wani abubuwan da bai kamata ba ko zai wani abincin hanci da rashawa, zai tabbatar da cewa lalle fa ba shi da wannan kariyan. Ko yaushe in kai wannan abubuwan an tabbatar da cewa kai wannan laifin, to za a gurfanar da kai a kotu. Kuma in an tabbatar da cewa wannan abubuwan kayi, a yi maza maza a tsige shi a kawo wani. To kaga wannan zai ba da dama, zai rage cin hanci da rashawa, zai rage almundana, kuma zai kawo ci gaba ga ƙasa. Wannan abubuwan yana da kyau. Amma idan aka ce za a ƙyale su, kamar da gwamna yake da kariya, mataimakin gwamna ko mataimakin shugaba shi ma yana da kariya, to zai abubuwan da yake so, zai abubuwan da ya ga dama ba tare da an gano ga abin da yake tafiya ba. Da ƙarshe kuma ko an gane ba wanda zai gudanar da shi, haka za su tafiya a ƙasa.
To Malam Abacha, da yake kamar yadda ka faɗi, ba kasafai akan ji bayan an gama mulki shekara 4 ko shekara 8 an gurfanar da mataimakin gwamna ko mataimakin shugaban ƙasa ba. Amma shi gwamnan shugaban ƙasa lokaci bayan lokaci da an sauka za ga ana zargin su da badakalar hanci da rashawa. Ko a baya bayan nan an ce shugaba Buhari da Obasanjo sun tafi birnin Paris na Faransa, sun sa hannu ko sun ba da shaida a gaban wata kotu game da wutan Mambila saboda badakalar da ake akanta. A baya an samu ƙungiyoyin fafutuka na cin hanci da rashawa da tabbatar da shugabanci a Najeriya suna cewa su karan kansu gwamnonin ya kamata a cire musu rigar kariya ta yadda kila zai sa gwamna ya yi hattara yi abin da ya kamata. Kai kana ganin abu ne mai yiwuwa a cire shugaban gwamna rigar kariya, duk da yake gashi an fara da kan mataimakin shugaban kasa, mataimakin gwamna?
To a gaskiya shi gwamna, da kamar misali gwamna, idan ka cire mishi rigan kariya lokacin da ya ɗauko wata aiki, idan ka zo ka sa shi ka ce mishi ka cire rigan kariya, ana zargin sa da wannan, kaga za a jingina wannan aikin ne. Kaga gwamna yana da ayyuka da yawa, ba shi da daman da zai iya dinga zuwa kotu yana dawowa yana sauraron ƙara da sauransu. Amma idan shi gwamna aka bar masa rigan kariyan, amma immediately duk gwamnan da ya sauka a tabbatar a binciken menene asusunsa, menene abubuwan da kafin ya hau ya bari, sa'an nan kuma bayan ya sauka menene a cikin asusun, menene kadarorinsa da dukiyarsa, wannan a bincika. Kuma a tabbatar da cewa duk tafiyan da ita mulkin gwamna da yake yi, a tabbatar da cewa ana sa ido, ana ga abubuwan da yake yi, lalle in daidai ne, masha Allah, abubuwa ne mai kyau, kuma a yaba masa. Abubuwan da ba daidai ba, a tabbatar da cewa ana recording nasa, ana bibiyansa. Lokacin da ya sauka a tabbatar da cewa an je an tuhume sa kuma an neme sa immediately ya zo ya yi bayani ya aka ga haka, ya aka haka. Musamman kamar lokacin da kake magana a shi Buhari da Obasanjo sun je sun kare kansu, kaga.
Malam Muhammad Abacha Umar, daga ƙarshe, a daidai lokacin da muke tattauna waɗannan ƙudurori wanda ya shafi yunƙurin majalisar wakilai samar da hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma, da kuma yunƙurin ita majalisar na a ga an cirewa mataimakin shugaban ƙasa.
Ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal. Ya zamana idan tribunal ta yi hukunci, aka je Court of Appeal, to duk abin da aka yanke a nan shikenan, magana ta ƙare. Malam Abacha, na san kana da cewa akan wannan ƙudiri da majalisa take so ta yi. Ko me za ka ce kan wannan batun?
To a gaskiya dai ni ina ga kaman wannan a ce an tsaya akan Court of Appeal kaman ba daidai ba ne. Kuma an ka duba ka gani, mafi yawanci ita Najeriya daban take da wata ƙasashe. Yanda wasu ƙasashe sukan yin abubuwa a kotun farko da na Court of Appeal, zaka gani Najeriya ta bambanta da haka. Kuma kada ka manta cewa wayannan Court of Appeal din, idan aka ce an tsaya akan wannan, da kamar yanzu akwai sauran gwamnoni kusan guda biyar ko shida da yanzu ba su dawo ba. Domin ita kotun Supreme Court ita ta ba da daman cewa wayannan gwamnoni suka dawo, gwamnan ita Kano da Adamawa da Jos a wannan ita Zamfara da sauransu, su kan Supreme Court ita ta bada dama suka dawo gwamnan.
Zamfara. Kano ma an fa cikin ya fi ɗurar ruwa a Kano.
Yawa, to ka gani ba, ita kaga duk wannan Supreme Court ita ba da dama suka dawo suka zama cikakkun gwamnoni.
Wato Malam Abacha, ina fahimce ka, inda ba Supreme Court da yanzu Kano wani labari ake da daban.
Yawwa, ta ka gani da wani labarin ake ko kuma da wani hayaniya ake ta yi yanzu ana ta riga rikita. Amma ita ku Supreme Court ɗin tun da ta yanka, kaga an samu zaman lafiya kuma an zauna lafiya. Kuma yana da kyau cewa kaga alkalai da wayannan lauyoyi da sauransu su tabbatar da cewa idan mutum sun tabbatar ba bai da gaskiya kuma ba shi da cikakken gaskiya, A gaya musu gaskiya, a ba shi shawara.
Su gaya mai gaskiya.
Bai kamata ana yawan ɗore musu gindi kuma ana jawo lokaci ana ta tafiya shekara ɗaya, shekara 2 kafin a yanke wannan hukunci ba. Kamar yadda shi ba alkalin alkalai ya kirawo su wayannan ƙananan alkalai wanda suke yanke hukunci su tabbatar da cewa suna bin bibin abubuwa kuma su tabbatar da suna yanke hukunci daidai. Wannan kuma zai ba su taimako su 'yan Supreme Court din ba tare da sai an zo Supreme Court ba, zai ba su dan sarari da sauransu. Idan ba abu ya ƙi ci ya ƙi ci, bai kamata a ce ana zuwa ka wannan. Kuma in ka duba gani, yawanci ƙananan kotunan nan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake zargin su cewa su ne suke hura wuta ce da su alkalin suke ba da daman cewa ko da mutum bai da gaskiya hakan aka kaiwa Supreme Court. Amma ita Supreme Court dai ta tashi ta tsaya ta duba ta tabbatar idan mutum yana da gaskiya a tabbatar cewa an bashi gaskiyarsa, wanda bai da gaskiya kuma a bashi wannan gaskiya. Kar a yi la'akari cewa dan wani ne ko gwamna wani ne ko kuma dan shugaban kasa da sauransu. To idan aka yi wani abu, lalle za a kawo kima da mutunci a fuskan duniya game da abubuwan da ke tafiya a cikin ƙasa Najeriya.
To madalla masu kallon da saurare, saboda lokaci nan zama a aya shirin na majalisa na wannan rana da muka duba wasu daga cikin ƙudurruka da Majalisar Wakilan Najeriya, musamman ƙudurin da ya tanaji kafa hukumar zaɓe ta ƙaramar hukuma da muka tattauna tare da bakon namu Muhammad Abacha Umar. Malam Abacha, muna godiya ƙwarai da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Na gode, Malam Alhamdulillah.
Da kuma fatan za mu sha ruwa lafiya. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar PMB TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin,